Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, kamar sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku haɗe ita wannan riga straight bubu mai hannu da kuma tattara baya. So bayan mun bidiyo yadda ake yanka ta da yawa, kuma an ta tambaya cewa an ta roƙo cewa kuma a yi bidiyo yadda ake haɗa ta. To ga shi dai yanzu zan mu bidiyo yadda ake haɗa ta. To amma abin buƙata shine kawai yadda ake kulle ta. Yanzu ga shi mun riga mun ƙare rigan, mun riga mun gama landing gaba ɗaya, an sa landing har wannan yadda na ce muku yadda za a sa shi, ga shi an riga an sa. Da farko yadin za a yanka wuya ne, idan an yanka wuya sai a zo a sa yadin kamar daga haka, sai a riƙe ta shi haka, sai ya koma can. Shi ma na baya ma haka za a yi masa. Yanzu ga shi an riga an yi landing, an goge komai, an ƙare su wannan. To kamin dai in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki, muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi liking, a yi mana share. Sai kuma masu son shiga group ɗinmu na WhatsApp da Telegram, wanda a nan group ɗin sai an biya kuɗin shiga, sai a nemi a 07063797571. To wannan kuma shine bayan riga. Gashi kamar da na ce muku, wanda ke son shiga yadda ake yin wannan bayan riga, to sai shi nemi bidiyon mu yadda ake yanka straight skirt mai caga baya ko straight skirt mai taɓa baya. Ki duba cikin videos ɗin YouTube ina akwai bidiyo yadda ake yi ma straight skirt tattara baya. So yadda ake yi masa haka na ake yin wannan. Kamar yanzu gashi, duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai samu cikakken wannan bayani. So yanzu kawai zan gwada muku yadda ake haɗe ita wannan riga ne da yadda ake mata shape ɗinta da komai. Bayan an riga an yi landing, an yi komai, wannan shine bayan riga shi ba idan an kula, amma wuyan baya bai kai zurfin na gaba ba. Kamar yadda nake yin wuya na ni bayan shi na zama high neck ne. To yanzu kai tsaye zan haɗe daga nan, za mu fara haɗe bayan rigan bayan mun riga mun da mun yi komai. To bayan an aza haka, za a ɗauko na gaban, sai a aza, a ɗebe iya faɗin zip, ɗebe iya faɗin zip kamar haka kenan, a auna kamar haka. So kun ga mu ga faɗin zip ɗinmu nan, ɗan kaɗan ya rage muna saboda wajen yanka kuma an samu short ko kuma an manta da rage bai yi ta ba. So amma dai duk guda ba bambanci, ga shi nan da abin da ya rage. To nan za mu ɗinka shi kawai sai mu je har ƙasa. A ɗinke wajen zip ɗin, ana iya sa babban lamba saboda za a warware da kansa. To haka yanzu za a bi straight tafiya. Nan bayan akwai gidan baya, gidan ɗori kenan, gashi nan. Idan an zo kawai shi ɗan kwaf ne ɗan ƙarami, kawai da an zo kwaf ɗin kawai sai a ɗan bi kwaf ɗin yadda aka yanka shi tun farko, haka nan kawai za a yi shi. Kwaf ɗin ma bai yi yawa ba, to kuma akwai buƙatar shi yawa. To amma insha Allah ku wanda idan kun ɗinke naku zai fi fita da kyau da kyau. Kawai dai ku fahimci me ake yi ne. Idan an zo nan daidai nan ƙarshen wajen wannan layin ƙarshen nan za a tsaye da ɗinki, sai a yi reverse. Idan aka yi reverse shi kenan, kawai sai a sake lamba har ƙarshen a sake lambar tela gaba ɗaya har ƙarshe, sai a bi ɗinkin straight. Duk dai wanda ya kalli bidiyon yadda ake haɗa tattaba skirt baya, to zai samu wannan bayani. So yanzu zan tsayar da bidiyo, idan na ƙara yin tattaba na goge na yi komai, idan na je kulle rigan sai mu ci gaba da bidiyo. Tunda dai an riga an yi bidiyo a baya yadda ake yin tattaba, sai a nemi bidiyo na cikin YouTube ɗin yadda ake tattaba baya. Yanzu kawai za a ja layi nan ne, layi layi, a zo a ɗauki, a zo a yi tattaba. Yawwa, to gashi mun riga mun ƙare wannan tattaba ɗin. So amma ba za mu warware ta ba har sai mun haɗe riga gabaki ɗaya. Kun ga yadda an kai tattaban, kun ga yadda aka yi ta. So yanzu sai an ƙara haɗe riga gabaki ɗaya, sai a walwale, a bi duk a walwale ɗinkin da aka yi ta kuma ta buɗe gaba ɗaya saboda a samu balance ya ɗinkawa da kyau. So yanzu za mu kai ga za mu ji haɗe rigan. Yanzu da an yi wannan tattaba ɗin an gama, sai a yi kamar haka, kamar yadda yake ɗin nan, sai a ɗauko na gaban, A aza. Ga na gaba nan. A ɗauko shi a aza, sai a haɗe saman nan. A haɗiye sama. Nan ma shi ma sai a zo a haɗe. Idan aka lura yadin nan, an ga ya ɗan fito ko? Yadi ya ɗan fito. To haka da ɗinki yana da ɗan ɗinkin ma haka yake. To shi ma sai ya ɗan fito, amma kuma ko bai fito ba illa ba ne. Kada ku zo ku ce dole sai ya fito, ko bai fito ba illa ba ne. In kuma ya fito ya bar shi. Kuma ƙila kuna iya sayan material wanda ƙila bai kai tsawon wannan ba. Wannan material na yi amfani da cordless. Material da ake ce ma cordless. So yanzu bayan an riga an haɗe saman nan, to sai a zo batun fara haɗe ita riga. Sai a zo a fara haɗe rigan. Gashi kun ga yanzu ko ina ya daidaita, ya koma daidai. To yanzu abin da za a yi shine wannan wajen waje ne mai confusion ƙwarai. To sai a natsu a mai da hankali da kyau da kyau a san ya za a yi. Ita wannan da za mu yi ma hips ɗinta 22 ne. Hips ɗinta 22, ita wadda za a ma wannan rigar. To yanzu idan ba mu manta ba, mun ce hips cikin bayanin yankawa, mun ce hips daga cikin nan zai faru ko? To amma kuma bubu ce, haɗin bubu za a mata kuma. To yaya za a yi? Yadda za a yi sai a sa ido a kallo. Sai mu auna duka nan mu gani duka nan faɗin daga nan wajen zuwa nan duka inci nawa ne? Kuma duka 26. 26, muna buƙatar mu ɗebe inci 22 shine hips ɗin ita. To sai mu zo mu duba daga nan daga tsakiya wajen wannan mahaɗan. Na ganin ga tsakiyar nan. Sai a zo a ɗebe 22. Idan aka kama 22 gida biyu shine inci 11, ko kawai ma a yi haka. Muna yin 26. To tsakiya atamfar shine 26, shine 13 kenan ko? Ga 13 nan. Nan ne zai sake haɗawa. Sai a zo na auna 22 hips ɗinta. So ga shi ga 22 nan shine 11 kenan ko? To sai a zo a sa a yi alama ga ta nan. To bayan an yi wannan alama, to sai kuma a ja layi haka. Za a fara ɗinki daga nan ne sai nan sai ƙasa. To yanzu kawai za a ja ɗinkin ne zuwa ƙasa. To kun ga shi wannan, idan kun kula kun ga his ɗin kaɗan ko? To sauran shi a cikin nan. Za mu je, za mu zo bayani zai kawo mu nan inda za a yi. Sai a birkita shi wannan gefen ma. Ka yi bidiyo? Ka tsayar? To shi ma nan haka za a yi masa.
A kula kar ko ina ya zame. Kuma ita wannan bubu ɗin ana mata lalo kamar ga tun daga shi an ga mun yi. To shi kuma sai a zo daga nan a auna zuwa 22, kun ga 22 ne. Kawai shi ma sai a ja masa layi, shi ma kamar dai da aka mana ɗazu, shi kamar haka. Shi ma kawai sai a ɗinka direct sai ƙasa. To gashi yanzu an gama ɗinkewa. So bayan an ɗinke nan sai a zo a yanka nan, nan wajen sai a ɗan yanka shi kamar haka. Saboda ya birkita, don za a birkita ne. Kowa ya san dai bubu yadda ake haɗa bubu ba haka ake yi ba ko? Kowa ya san bubu yadda ake haɗa ta, amma gashi mu haɗa wannan birkice. To sai a bi mu dai sannu. To yanzu bayan an riga an yi wannan sai kawai a birkice rigar. Yanzu gashi mun birkice, an ga yadda abin ya kasance. Nan shine baya inda za a sa zip. Sai a dawo da ita, a dawo da ita kamar haka. To yanzu ya za a yi? Yadda za a yi shine ita mai wannan riga bust ɗinta 21, waist ɗinta kuma, waist ɗinta 17, waist ɗinta 17, bust 21. To yanzu yadda za a yi shine yanzu daga nan tsakiya za a zo a auna kamar daga nan idan muka daga half cut zuwa faɗin bust shine inci 11 kamar haka kenan, zuwa daidai bust ko kuma zuwa daidai bust inci 12 kai shine daidai bust ko inci 12 bakin haka kenan. To sai a ɗan yi alama, sai a zo a aza tip daidai nan a auna bust ɗin, tunda bust ɗinta mun ce 20, 22, 21 ko? To ga nan 21 ga 21 nan. To amma tunda bubu ce sai mu ɗebe kamar 22 kamar yadda muka na his. Mu ɗebe 22, ga 22 nan mun 22 alama. Sai a dawo waist, waist ɗinta kuma 17, ga 17 nan. To shi ma sai mu ɗebe kamar 19, shi ma sai a yi mishi alama. To kun ga daga nan yanzu, daga nan in muka ɗauko ɗinki, za mu ɗauko ɗinki daga, za mu ɗauko ɗinki, mun ce bubu mai hannu ko? Yanzu daga za mu ɗauko ɗinki, daga nan za mu ɗauko ɗinki sai ɗinkin shi zo haka, shi zo nan. In ya zo daidai nan sai shi ɗan kuma shiga. So daga ya ɗan kuma shiga zuwa, so daga nan sai ya shigo haka. So daga nan daga ya kawo wajen shape ɗin nan, to shi kenan kuma sai ya miƙe tsaye, sai nan ya haɗe kamar haka. Kun gani? Shi kuma nan shi, sai shi kuma nan haka. Ina fata an gane. Abin ba wata wuya bace in dai an kwantar da hankali insha Allah duk cikin sauƙi za a iya komai. To kun ga shi wannan gefe An gama da shi. Sai kuma wancan gefe, shi ma yadda aka yi ma wannan gefe, shi ma haka za a yi ma. Shi ma duk yadda aka auna wancan, shi ma haka za a yi. Shi kuma sai a zo daga nan, daga ma'auna shi ma inci 12 kamar yadda muka yi a can. Inci 12 nan. To, daga inci 12 sai a zo a cire bust, sai mu auna inci ɗazun tun mun sa 11 ko? Nan ma sai mu kuma 11 nan, 11 nan. Daga 11 sai kuma mu zo mu ɗebe waist. Waist ɗinta shine shi kuma muka ce za mu sa 19 ko? 19 nan. So daga nan shi ma ɗinkin kawai zai taso. Shi ma yadda dai aka yi wancan ɗin, shi ma haka za a yi. So wannan dai shi yadda ake haɗa ita wannan riga, bubu mai hannu kuma mai tattaba baya, kuma straight bubu. To, yanzu ga shi an riga an kammala ita wannan riga, an riga an kammala ta kenan. Kun ga shi kenan, ga shi yanzu an riga, yanzu ga shape ɗin bubu ɗin nan. Ga shi, shi kuma nan shina nan a straight ɗinsa. Yanzu kawai za a yi sai a walwale shi wannan ɗinki, wannan ɗinki da aka yi na tattaba, sai a walwale shi. Atamfa tana da ƙwari, kuma daga akwai lamba in ki ja atamfa ki kama atamfa ta yage to kar ki ɗinka riga. To, gashi yanzu an riga an walwale. An walwale ita wannan riga, kun ga yadda ta kasance. Ina ganin wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ga tattaba. Gashi yanzu ta yadda dai aka kallo a hoton nan, yadda ake kallo a hoto, gashi ta fito haka. Yanzu gashi mun riga mun kammala ita wannan riga. Ga ta. Kun ga yadda ta kasance. Kun ga bayanta, sai kuma gabanta. Yanzu kawai yanzu za a sa zip, shi kenan an kammala wannan riga. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Kada a manta da subscribe da kuma liking idan an ji daɗi, ko ana jin daɗin abin da muke.